Kuma Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai fa 'yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku sasanta tsakanin 'yan uwanku, wattaqullaha la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah domin ku samu rahama Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim, misalin masu ba da gaskiya ga Allah a cikin ƙaunar juna da suke yi, wa tarahumihim, da kuma tausaya ma junansu da suke yi, wa ta'aqufihim, da taimakon junansu da suke yi, kamathalil jasadil wahidi, kamar jiki ne guda ɗaya, idan ishtaka minhu 'udh, idan wata gaba ta wannan jikin tana ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi bisaril humma. Manzo Allah ya ce duk sauran jiki gaba ɗaya sai ya amsa da ainihin rishin bacci da kuma zafin jiki da zazzaɓi, saboda wata gaba ba ta da lafiya. Wannan misali ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu na ƴan uwantaka tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin mumini da mumini. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, musulmi baya zaluntar musulmi, wala yuslimuhu, musulmi baya mika musulmi wurin wanda zai cuce shi ya kuntata mashi. Wa man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajatihi, duk wanda ya kasance a cikin biyan buƙatar dan uwan shi, to Allah subhanahu wataala zai kasancewa a cikin biyan buƙatar shi. Wa man farraja an muslimin kurba, duk wanda ya yaye bakin ciki daga musulmi, farraja Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama, Allah ta'ala zai yaye mai bakin ciki daga cikin bakin ciki mai tarin yawa ranar alkiyama. Wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, duk wanda ya rufa ma musulmi asiri, Allah ta'ala zai rufa mashi asiri ranar alkiyama. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا, mumini da mumini kamar gini ne wanda gini wani ginin ne ke ƙarfafa wani ginin. Wa shabbaka baina asabi, manzon Allah ya shigar da 'yan yatsun shi a cikin juna dan ya nuna haka muke, haka muke, muna riƙe da junanmu kamar yadda gini bulo da bulo suke riƙe da juna, to haka mumini da mumini suke riƙe da juna. Ɗan uwa musulmi, wayannan ayoyi da waɗannan hadisai duka suna bayyana mana cewa lalle yan uwantaka tsakanin musulmi yan uwantaka ce mai ƙarfi. Lalle haɗin kan da ke tsakanin musulmi haɗin kai ne wanda ya wuce komi. Babu abin da ya rage gare mu sai mu ƙara tashi da wannan haƙƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana sashen mu akan sashi. Babu abin da ya rage mana sai mai aiki da abin da Allah ta'ala yake ba mu umarni na tabbatar da wannan yan uwantaka ɗin, domin da haka ne muke samun cin nasara, da haka ne muke samun ci gaba, da haka ne addini yake haɓaka, da haka ne muke tallan addininmu, muna nuna cewa addininmu addini ne na halaye masu kyawu, addinin tausayi ne, addinin jin kai ne, addinin taimako ne. Bai kamata ba mu zanke wulaƙanta junanmu, muna kaskantar da junanmu. Allah ya taimake mu, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan yan uwantaka. Abinda ba mu yi a cikinta Allah ya ba mu ikon aikata shi, kuma Allah ya tabbatar da mu ya goyi bayan mu akan haka. Yan uwa musulmi, akwai wasu lokuta nan cikin masallaci akan raba dabino. Idan mutum ya ci dabinan, maimakin ya sa ɗan dabinan aljihun shi, wani sai ya ɗaga tafi sai ya sa dabinan karkashi. To ana samun mutane da yawa suna yin wannan. Haka ana raba fiya wata. Lokacin da ake raba fiya wata, idan mutum ya sha ruwan ya ƙare, maimakin ita ma ledan ya yi ƙoƙarin tsotse ta ya matse ruwanta ya sa ta a aljihu, a sai ya ɗaga tafin sai ya sa. Shi yasa wani lokaci sai a ji masallaci yana ɗoyi, yana wari. To masallaci ba a kawo mai wannan, duk shara ce ba a kawowa. Wannan sharan maimakin ka bar ta cikin masallaci ko ka ɗaga ƙarƙashin tafi ka sa, sa ta aljihu. In ka sa ta aljihu, lada Allah zai baka mai yawa. Leda ma in baka bar ta cikin masallaci ba ka sa aljihu, lada za ka samu. Duk wanda ya gusar da datti da ƙazamta da shara daga cikin masallaci zai samu daraja da ɗaukaka da kusanci ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka ko da jikinka zai lalacewa, ko da kayanka za su lalacewa, ka yarda su lalace, amma kakka bata masallaci, wurin da a duniya babu wuri mai daraja kamar shi. Duk wani ɗaki da ka sani garin nan bai kai daraja, bai kai matsayin masallaci ba. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Saboda haka masallaci Allah ta'ala cewa tsaftace shi.
A kula da shi. Wa annal masajid lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa an ulaika an yakunu min al-muhtadin. Saboda haka masallaci wurin tsafta ne, wurin kulawa ne, wuri ne da ba sai an ce maka kai ba. Ɗakin da kake bauta ma Allah ne fa. Kana lokacin da ake bautan Allah ana so a same ka da kyakkyawan kamanni. To bai kamata ba a ce saboda rishin kishinmu, rishin kulawanmu ga ɗakin da muke bauta ma Allah, har mu kai muna kawo, muna ɗauko shara muna kawowa ciki. Wanda ya kamata a ce ina da kishi na masallaci, ɗakin Allah, in zan kima shigowa, in na shigo yana diba babu wata kazamta, babu wani wanda ya ganganci ko ya rishin hankali ya bar kazamta a ciki. Kula jama'a, wurin ibada ne, wurin da duk ibadar da za mu ba da ta kai girman wannan ibadar da muke cikin masallaci, amma kuma nan ne za mu rena ba, za mu wulaƙanta wa jama'a. Wanda in ɗakin mu ne ba za mu mashi haka ba, in ɗakin wani ne ba za mu yi haka ba. Sai ka tambaye kai, ina ake sa dan dabinan nan, ina za mu sa shi, ko ka aje gaba ka tara, saboda in ka tashi ka kwashi. Haka ya kamata. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya sa mu gyara. A shekaran jiya mun yi babban rishi, yan uwa musulmi, na ɗaya daga cikin manyan malamai waɗanda sun ba da gudunmawa cikin addinin musulunci a garin nan namu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da gafara da rahama. Shine Malam Aliyu Ladan. Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar shekaran jiya. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓe shi, Allah ya yafe mashi, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa kwanciya hutawa ce. Jiya da ya Allah sa ta zamanto kafara a gare shi. Alkhairan da ya gabatar da su, Allah subhanahu wataala ya sa su zamanto mafarin shiga shi gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya yafe mashi, ya gafarta mashi da dukkan mamatan musulmi gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala, waɗanda suke da biyan buƙata, suke baran buƙata, Allah subhanahu wataala, suke baran addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi, ka shafe musu hawayensu. Abinda suke so a wurinka Allah ka ba su, abinda suke tsoro Allah ka kare su daga gare shi. Allah ka ba ka san mu lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya da haɗin kai ya Allah. Allah subhanahu wataala, ka raba mu da zalunci, ka raba mu da kafirci, ka raba mu da munafici da shirka, ka raba mu da dukkan wani mugun aiki ya Allah. Allah ka haɗa mu da kyawawan ayyuka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Muna roƙonka Allah ta'ala, marasa lafiya mu ka ba su lafiya, marigaya Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka ƙara mana haɗin kai, ka ƙara mana tausayin juna, ka ƙara mana taimakon juna da riƙe juna ya Allah. Allah subhanahu wataala, duk wani abin da baya da kyawu Allah ka raba mu da shi ya Allah. Duk wani abin da muke tsoro ya same mu, Allah ka kare mu daga gare shi ya Allah. Waɗanda suke ƙoƙarin gurɓata mana lafiyar mu da zaman lafiyar mu, Allah ka shirya da su ya Allah. Allah ka shirya su ya Allah. Allah ka sa su gane abin da suke ba daidai ba ne ya Allah. In kuma ba su shiryawa, Allah ka mira musu sharrin su ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ka karɓa mana. Sai a tsaye da sallah.